Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Algaita Media TV.
Idan kun kasance ku sababbin zuwa ne a wannan tasha tamu.
Kada ku manta da danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
To har yanzu dai muna nan a cikin littafin da muke karanta muku mai suna
Ga irin ta nan, kashi na 57, littafinmu da muke karantawa wanda Binta Umar Abbale ta rubuta.
Wanda ni Saminu Suleiman nake gabatar muku.
Sai kuma ni Faridan Abba da nake karanta muku.
To idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda muke baku labarin.
Yusra na faɗin, "Wayyo Allah momi, ki bari dan Allah, kada ki kashe ni, babu kyau abin da kike min." Hajiya Aziza kin denawa ta yi.
To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba.
Ba tare da ɓata lokaci ba yarinyar ta kafa kanta a gurin, ita ma tana yi mata abin da Hajiya Aziza ta yi mata. Hajiya Aziza sai ihu take yi, a taƙaice ne sun jima suna ƙazantacciyar rayuwa kafin su bari suka yi wanka a tare suka sako ƙasa domin cin abinci. Tun daga wannan rana Yusra ta lalace, kullum idan Hajiya Aziza ta zo gidansu ta ga sun hau sama da mahaifiyarta sai kishi ya cika mata zuciya, ta shiga ɗaki ta yi ta kuka. Gashi idan ta je makaranta ma san babu abin da take fahimta, kullum idan ta je suna ƙarƙashin kujera ita da wata ƙawarta suna aikata abin da Hajiya Aziza ta koya mata. 15 ga watan Ramadan muka nufi ƙasar Saudiyya domin yin umara kamar yadda ya alkawari. Gwaggo ganinta a gaban Ka'aba sai kawai ta fashe da kukan farin ciki, ta ɗaga hannu sama ta dinga addu'a. Tana hawaye, da ƙyar rarrashe ta ta shiru, abin ya zame mata jiki. Duk sanda za mu je ɗakin Allah sai ta yi kuka, sai dai kawai idan tana yi da ƙyale ta. Da kanta take bari. Kwanan mu 10 a can muka dawo gida cike da farin cikin samun yan uwa da abokan arziki lafiya. To ko da muka dawo din, tsananta addu'a ne a cikin kwanakin da suka rage kafin watan ya fita. Na roki Allah sosai akan ya zaba min abin da ya fi alkhairi a rayuwata. Bangaren Yaya Aminu kuwa tun da ya dawo bai zauna ba, da asuba yake fita kuma baya dawowa sai can dare. Ni dai ban taɓa ganin mutum mai son kuɗin tsiya kamar sa ba, kwata-kwata baya bawa rayuwarsa hutu. 27 ga watan Ramadan mahaifin Anti Murja ya rasu. Hankali a tashe ta nufi gidansu tana kuka na fitar hankali. Yusra koko a jikinta, dama irin wannan damar take so ta samu, sai ta fito falo ta zauna tana jiran zuwan abokiyar shedancin nasu. Hajiya Aziza ta iso gidan cikin shiga ta alfarma kamar yadda ta saba. Yusra a guje ta je ta rungume ta, sai ta fashe da kuka tana faɗin, "Momi, na yi kewarki, na ji daɗi yau da mu kaɗai za mu zauna a gidan, momi ba ta nan, mahaifinta ya mutu." Ta tafi tana kuka. Hajiya Aziza ta ɗago fuskarta ta sumbace ta da faɗin, "Ni ma na yi missing ɗinki baby. Na ji daɗin kasancewa da ke, mu je sama. Da jiyar da ke daɗin duniya." Yusra dariya ta tana jin daɗi, ta riƙe hannunta suka hau saman a tare. Yasir daga bacci ya tashi a kasalance ya fito falo ya zauna kan kujera, ishirwa da yunwa sun dame shi. Ya wuya haɗiye da ƙyar ya ɗago kanshi yana bin falon da kallo. Miƙewa ya domin zuwa ya wanka ya shirya jikinsa domin zuwa gidan mutuwar za su je tare da ‘'yar uwarsa. ‘Yar uwar tashi yanzu ya san wataƙila ita ma tana can tana bacci. Tunda dukkaninsu azumi suke. Har yayi nisa ya nufin shiga ɗakin shi, sai kuma yanke shawarar zuwa ya tashe ta domin ta shirya kafin yayi wankan. Yana tura ƙofar ɗakin ta buɗe, da yake basu rufe ba. Kansa ne ya shiga juyawa yana jin ɗakin na hajijiya da shi, da idonsa ya rufe da saurin gaske, gabansa na wani irin faɗuwa. Yasir yaro ne duka shekarunsa 12, amma hankalinsa ya mugun tashi ganin abin da yake faruwa da ‘yar uwarsa. Idonsa ya buɗe yana sake kallon inda suke cikin wani irin mugun yanayi, sai kawai ya zube a bakin ƙofar ɗakin ya fashe da wani irin kuka yana kiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sosai al'amarin ya gigita shi ya dinga hawa yana faɗin, "Yusra, me kuke yi haka? Wani wannan wace irin rayuwa ce? Kuna azumi kuna aikata saɓon Allah, wallahi sai na faɗa wa babanmu." Yusra kuka ta sa tana mutsuka idonta take faɗin, "Yasir, dan Allah ka rufa min asiri, kada ka faɗa wa momi na, kada ka faɗa wa babanmu." Hajiya Aziza ta saka kayanta babu alamun damuwa a tare da ita, ta wani turɓune fuska ta ce, "Kai Yasir, ka kiyaye ni, wallahi tallahi ka sake ka faɗa iyayenka wannan maganar sai na turo kidnappers sun sace ka sun ɓatar da kai a duniya, saboda haka ka yi shiru da bakinka idan kana so ka ci gaba da rayuwar duniya." Yaron cikin tsoron matsa gefe yana kallonta tana gyara ɗaurin ɗan kwalinta ya ce, "Ai kuwa sai na faɗa musu domin ba za ki dinga yi mana fasikanci a gida ba." Mari ta kwaɗa masa tana huci ta ce, "To dan ubanka, ashe har kayi yawo Wayan da zaka san meye fasikanci, to bari na faɗa maka cewa idan ni Aziza na kasance fasika, to uwarka Murja ma haka. Saboda haka wallahi na ji wannan maganar sai na sa an kashe ka. Matsawa gefe yana share hawa ya ce, "Momi, na fi ki taurin kai fa. Sai dai na faɗi maganar nan, in ya so idan kin kashe ni ma zaki yi, sai dai ki kashe ni." Tana wani irin gumi ta kama wuyan yaron ta shaƙe a bango. Yasir ya dinga kakari yana riƙe hannunta. Isra a guje ta je gurin tana kuka haɗe da bata haƙuri. Hajiya Aziza bata saki wuyan Yasir ba sai da ta galabaitar da shi tukunna ta sake shi ya faɗa a gurin yana janyo numfashi da ƙyar. Isra gabansa ta tsugunna tana kuka haɗe da kiran sunansa. Yana hawa ya riƙe hannunta. Hajiya Aziza ta buga mata tsawa da faɗin, "Tashi ki shirya kayanki, zaki raka ni unguwa." A tsorace ta miƙe tana kallonta ta ce, "Momi, kin ga Yasir a kwance ba shi da lafiya, don Allah ki sa shi a mota ki kai shi asibiti." Wani irin kallo ta watsa mata a zafafa ta ce, "Rabu da shi, idan ma mutuwa zai yi ya mutu, ko ba kya jin abin da yake faɗa cewa zai tona mana asiri akan abin da muke?" A sanye ta ce, "Momi, yanzu idan babanmu ya samu labarin abin da ke faruwa ya zan yi?" Ta ce, "Shi yasa ai na ce ki shirya kayanki mu je can gidana, domin na lura wannan matsiyacin yaron sai ya faɗa masa. Idan na gudu da ke ai dole su neme ki." Cikin rashin dabara da wayo ta tafi da sauri ta haɗa kayanta a akwati, ta sa hijabi a wuyanta, suka fita daga ɗakin suka bar yaron cikin halin rai da rayuwa. Suna fita bakin gate motar mai gidan na shigowa, gaba ɗayan sai suka gigice su da ta ɓuya a bayan Aziza tana share hawaye. Hajiya Aziza a tsorace take kallon sa har ya ƙaraso inda suke tsaye. Fuska babu walwala ya ce, "Baiwa Allah, ban hana ki zuwa gidana ba?" Inda inda ta shiga yi ya kalle su da cikin tsawa ce, "Ina za ku je na ganki da akwati?" Jiki na karkarwa ta ce, "Wallahi Abu, ba ni bace, Momi ce." Yanda ya ga yarinya a firgice tana kuka ya sa jikinsa ya bashi lallai akwai wani abu da yake faruwa. Kawai sai ya juya ya ba wa mai gadi umarnin rufe gate ɗin gidan. Ya kalli Hajiya Aziza da faɗin, "A daidai wannan lokacin ya kamata a ce kina tare da ƙawarki Murja a gidan mutuwar mahaifinta, amma kuma sai ga ki a gidana. Shin me kika zo yi bayan ƙawar taki ba ta nan? Ina fata dai ba lalata min yarinya ta kike yi ba." Cikin barin kunya ta ce, "Haba Alhaji, ya kake min mummunar fassara ne? Ai ba a lalatacce ɗaya, lalatattu suna da yawa." Lafiyayyen mari ya kwaɗa mata a fusace ya ce, "Ke ki shiga hankalinki, ki shiga hankalinki da ni, wallahi matuƙar na yi bincike na tabbatar da zargina sai na ɗaure ki har ƙarshen rayuwarki." Murmushi ta yi ta ce, "Alhaji Nura, baka isa ka ɗaure ni ba wallahi, kayi kaɗan. Yarinyar ka kuma ba ni na fara lalata ta ba, uwarta ce." Wani irin zazzafan gumi ya shiga yanko masa, jiki na tsuma ya ce, "Kina so ki tabbatar min da zargin da nake miki?" Kafaɗa ta ɗaga ta ce, "Eh, na ce maka ba ni na fara lalata maka yarka ba, uwarta ce take neman ta, ni ma na gani." Ya dinga jin hajijiya a gurin, da ƙyar ya kalli yar tashi sai kuka take, hawaye na ambaliya a fuskar ta. Murya na rawa ta ce, "Abba, dan Allah kai haƙuri, wallahi ba laifi na ba ne, Momi ce." Hajiya Aziza ta ce, "Ka ji gaskiyar magana a bakinta ko? Ni ba ban yi wata mu'amala da ita sosai ba, saboda haka sai ka sa a buɗe min gate na fita da motata." Yana wani irin nishi ya ce, "Sai kin wulaƙanta, wallahi ba za ki fita a gidan nan ba sai na azabtar da ke, yar iska matsiyaciya." Girgiza kanta ta yi da zuge jakarta ta ɗauko wayarta a fusace. Ya tankwaɓa wayar ta faɗi, ya gaggawa ɗauka ya cire sim card ɗin ya jefar da wayar cikin fulawa. Kawai bai ankara ba ya ji saukar wawan duka a gabansa. Ihu ya kurma da ƙarfi ya sa dukkanin hannuwansa ya rufe gurin yana kurma ihu. A guje Yusra ta jefar da akwatin hannunta ta riƙe shi tana kuka da kiran sunansa. Hajiya Aziza lebe ta ce za ta yi kwafa haɗe da gyara jakarta ta nufi inda motar ta take. A fusace ta kunna ta nufi bakin gate ɗin a guje. Mai gadi da sauri ya matsa daga gurin yana zaro ido. Siyarin motar ta doka kawai sai ta yi inda mai gadin yake a tsaye ta dinga auna shi da motar tana so ta buge shi. Ihu ya dinga kurmawa yana guduwa, duk inda ya nufa sai ta bi shi da mota. Gilasin motar ta sauka ce, "Malam, ka buɗe min gate ko kuma na taka ka da mota wallahi." Yana wani irin gumi ya kalli inda uban gidan yake a tsugune yana murƙususu. Murya ya ɗaga da faɗin, "Alhaji, a buɗe mata gate ɗin ne." Alhaji Duna yana gurfana a ƙasa bai san inda kansa yake ba sai nishi yake yana girgiza kansa. Ganin haka sai mai gadi ya ɗauka amsa ya bashi, da sauri ya je ya buɗe gate ɗin, ai kuwa ta fafar motar a guje ta fice daga cikin gidan.
Dangi naki sun shaida na yi dake. Dangi nawa sun shaida.
Da ƙyar iya miƙewa tsaye ya riƙe hannun yarinyar tashi suka nufi cikin gidan. Suna shiga ya samu guri ya zauna yana wani irin nishi. Idanunsa sun yi jawur sai uban gumi yake. Gefe guda ta takure jikinta tana kukan nadama. Da ƙyar ya ce, "Ina Yasir yake?" Sai a lokacin ta tuna halin da yake ciki, da sauri ce, "Yana can sama, Momi ce ta shaƙi masa wuyansa." A galabaice ya ce, "Wace momi ɗin?"
Kanta ta sunkuya ƙasa ta ce, "Momin wacce ta fita yanzu." Jiya kamar ya haɗe zuciya ya mutu ya ce, "Je ki kira shi." Jiki a sanye ta miƙe tana share hawaye. Da ƙyar suka sauko daga saman. Yasir sai riƙe wuya yake, maƙogaransa ya bushe tsabar ishirwa daga labaita. Min siye da kallo har suka ƙaraso inda yake zaune, kan da kau da kansa ya zuciyarsa gaba ɗaya ta raunana, bai taɓa tsammanin Murja za ta aikata wannan mummunan al'amarin ba. "Abadan Allah ka yi haƙuri, wallahi ba laifina ba ne." Ya ce, "Yusra, ki faɗa min gaskiya, waye ya fara lalata miki rayuwa, mahaifiyarki ce ko kuma ƙawarta Aziza?" Shiru ta ta kasa magana. Ya ce, "Kada ki ji tsoron komai, ki faɗa min gaskiya, ba zan yi miki komai ba."
Matar aure na da babu ke, na yi hub da ke, baby, ni na tsallake.
A hankali ta ce, "Momi Aziza ce ta ce wai na zo na yi mata tausa, shikenan daga haka sai ta cire min kayana." Sun da kansa yayi yana kiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hawaye masu zafi suka kubce masa. Yasir ya ce, "Abba, ka daina kuka don Allah, kaddara ce." Cikin ƙunar zuciya ce, "Yasir, ba ku yi sa'ar uwa ba, ta cuce ku, ta lalata muku rayuwa. Insha Allahu ƙarshen zamana da ita ya zo, domin ba zan ci gaba da zama da matar da take aikata saƙo ba. Da matar da take aikata saɓon Allah irin wannan ba. Hakika na yi nadamar auren uwarku, ta cuce ni, ta sa na rabu da macen arziki. Babu wata ƴa mace da ta dace da rayuwata sai Sa'ida. Tilas na yi nadamar rabuwa da ita. Na san na yi babban rashin da zan daɗe kafin na mayar da gurbin sa." Alhaji Nura kuka, yaransa kuka, sai aka rasa wanda zai rarrashi wani a cikinsu. Hukuncin da Alhaji Nura ya yanke shine hukuncin saki, domin yana ganin lallai Murja bata kasance mace ta gari ba, domin kuwa ita da kanta ta lalata ‘yarta da kanta. Bayan an sha ruwa sai kawai ya ɗebi yaran suka tafi can gidan mutuwa da takarda ɗauke da saki har uku. Ya musu ta'aziyya, sannan ya sa aka kira masa ita, ya bata takardar, yana gaya mata cewa zamana da ke ya zo ƙarshe, kuma da ki sake kar ki sake ki dawo min gida, idan kuwa kika dawo to sai na ɗaure ki daga ke har abokiyar shaiɗancin. Murja ta fashe da kuka tana buɗe takardar hannunta. Lokacin da ta ga abin da yake rubuta a takardar, zubewa ta yi ƙasan gurin ta riƙe rigarsa tana kuka da faɗin.
Aka shirya shagali, kin ci ado mai kyau, fuskar ki na kyalkyali.
Abban Yusra, me ya faru zaka sake ni har uku? Shin baka tausaya min halin da nake ciki? Mahaifina ne fa ya rasu, ya za ka yi min wannan wulaƙancin? Don Allah kada ka raba ni da ‘ya'yana. Fuskar rigarsa yana ƙoƙarin barin gurin ya ce, "Ki je ki tambayi ƙawarki Aziza abin da ya faru yau. Allah ya tona muku asiri, shaiɗanu, fasikai, mushrikai. Albarkacin haihuwa ne yasa kawai zan ƙyale ki, amma da babu haihuwa a tsakaninmu da sai na ɗaure ki." Kuka take tana faɗin, "Abban Yusra, wace irin magana ce wannan? Don Allah ka fahimce ni, wallahi ni ban san komai ba, kada ka raba ni da ‘ya'yana." Rigarsa ta fuske ya fice, rigarsa ya fuske ya fice da ‘ya'yansa suka bar ta a durƙushe a gurin tana kuka da nadamar abin da ta aikata. Jiki a mace ta miƙe ta nufi cikin gidan da takardar sakin a hannunta. Hajiya Aziza kuwa tana fita da motar ta kai tsaye gidanta ta nufa, hankali a tashe ta harhaɗa kayanta tsaf. Ta ɗauki hanyar Abuja domin ta tabbatar zamanta a garin tamkar tonuwar asirinta ne, kuma ta tabbatar Alhaji Nura yana da son 'ya'ya, zai iya ɗaukar mataki mai tsauri a kanta. Shi yasa kawai ta yanke shawarar guduwa daga garin saboda gudun abin kunya. Alhaji Nura cikin tsananin halin damuwa ya sa yaran a mota ya nufi gidan mahaifiyarsa da su. Mahaifiyar tasa tana ganin sa a birkice ta ce, "Alhaji, lafiya? Kalau kuwa, ko dai mutuwar surukin naka ce ta sa ka gigice haka?" Alhaji ya shiru yana girgiza kansa, bai taɓa tsammanin lalacewar ta kai haka ba. Hajiya ta ce, "Da alama dai babu lafiya." Kai a firgice, yaran a firgice, wai me yake faruwa ne? Da zafin ajiyar zuciya ya sauke ce, "Hajiya, wannan duniya ta lalace. Ban taɓa tunanin zamani ya yi lalacewar haka ba." Hajiya dai ta sake tambayar sa abin da ya faru, shiru yana girgiza kansa. Baya tsammanin zai faɗa mata abin da ya faru domin samun kwanciyar hankalinta. Ya ce, "Hajiya, a bar maganar kawai, addu'a ita ce magani." Ta ce, "To shikenan. Ai Allah ya yi mana magani matsalar mu." Ya amsa da amin ya Allah. Ranar sallah, Sa'ida ta yi ado sosai ta fito falo ta zauna da wayarta a hannunta lokacin mai gidan nata ya tafi masallacin Idi. Namba Hawa ta kira suka gaisa da juna gami da taya juna murna zuwa ranar haihuwa.
Murnar zuwa ranar sallah. Hauwa ta dinga tsokanar ta wai ya kamata ta tura mata da barka da sallah tunda ita ɗin hajiya ce. Dariya kawai ta ce, "Kada ki damu, zan tura miki yanzu yanzu." Hauwa na dariya ce, "To, ina saurare, matar manya." Sa'ida ta dinga kyalkyala dariya tana faɗin, "Hawa, gaskiya kina yi min abin da kike so, amma babu komai." Ta ce, "To ai ba ƙarya ne ba Sa'ida, ke ɗin ta musamman ce." Ta ce, "Hawa kenan, me amfanin auren mai kuɗi babu nutsuwa da kwanciyar hankali?" Hawa ta ce, "Sa'ida, wace magana ce wannan? Kada ki ce min har yanzu jiya yau." Girgiza kanta ta cikin halin damuwa ta ce, "Har yanzu babu wani ci gaba. Hawa, dab nake da kashe wannan gantalallen auren." Hawa jiki a mace ta ce, "Kai jama'a, amma wallahi ban ji daɗi ba, na ɗauka ai tuntuni wannan matsalar ta kauce. Ashe zaman haƙuri yake har yanzu? Ke dai bari kawai Hauwa, haƙuri ya zo ƙarshe, wallahi zan kashe auren nan domin bana so na saɓa mahalicci na." Hawa ta ce, "Eh, kina da gaskiya ƙawata, ina miki fatan alkhairi, ina kuma roƙon Allah ya zaɓa miki abin da ya fi alkhairi." Ta amsa da amin ya Allah, na gode sosai ƙawata, yanzu za ki ga saƙona. Sallama suka yi da juna za ta kashe wayar ta ce, "Sa'ida, kina da labarin irin nasarorin da ƙaninki Khalid yake samu kuwa, ko ba kya kallon ƙafa?" Jimnai ina nazari na ce, "Wallahi bana kallon ƙwallo, shi yasa bani da labarin komai. Allah sarki Khalid, buƙatarsa ta biya, ya zama ɗan ƙwallon ƙafa." Hawa ta ce, "Ai kuwa da yaron ya zama mashahurin ɗan wasa domin shi ne ya zama zakaran gwajin dafi. Baki ga yadda ya samu manyan kyaututtuka daga manya-manyan 'yan wasa, sosai ya burge jama'a. Ai ya sake ya fito da martabar ƙungiyar Kano Pillars domin ya taka muhimmiyar rawa a cikin abokan harkar tasu." Sanyi na ji a zuciyata na ce, "Amma gaskiya Hauwa, na ji daɗin wannan labarin naki wallahi. Ina roƙon Allah ya ƙara ɗaukaka min shi." Ta amsa da amin ya rabbi. A ranar yini na cikin walwala da farin ciki, ne kaina na san labarin gurin Hauwa shine ya sanya ni cikin walwala da annushuwa. Tun ina tunanin dawowar yaya Aminu har na cire rai na dinga mamakin mutumin, wato shi ranar sallah ma ba zai zauna a gida ya huta ba. Ya zama agogo sarkin aiki da son kuɗi. Babu ɗa babu jika, ko gidan uban wa zai kai kuɗi oho. 100,000 cif na tura wa Hauwa, ai kuwa ta kira da ta dinga godiya. Murmushi na ce, "Hauwa, ki daina godiya don Allah, kin fi ƙarfin komai a gurina, saboda haka babu godiya a tsakaninmu." Yaya Aminu bai shigo gidan ba sai bayan sallar magariba. Har ɗaki na bishi na masa barka da zuwa, na zauna yayi wanka ya shirya, muka fito falon a tare. Wurin cin abinci muka zauna, na haɗa masa, a natse yake cin abincin yana bina da kallon ƙasan ido. Sai al'amarin ya dinga bani mamaki, na ce, "Ya Aminu, yau na ga kana kallo na, ko kwalliya ta burge ka ne?" Murmushi ya ce, "Sosai kuwa, har ina jin feeling a tare da ni, da alama dai addu'a da na jima ina yi ta karɓu, ina ji na garau kamar kowane namiji." Murmushi ne na ce, "Kai, amma zan fi kowa farin cikin hakan, Allah ya ƙara maka lafiya, lallai Allah maji roƙon bayinsa." Ya ce, "Ƙwarai kuwa, insha Allah ƙarshen matsala ta ya zo." Murmushi ne cikin zuciyata na ce, "Alhamdulillah, Allah kai ne abin godiya." Wanka na sake na feshe jikina da turaruka masu ƙamshi ya saukar da sha'awa. Ƙaramar rigar bacci na sa mai siririn hannu. Rigar iya gwiwa ce ta fito min da zahirin halittu na. Kai tsaye ɗakin shi na nufa. Yana gefen gado a zaune yana lissafi kamar ko da yaushe. Wani irin kallon ƙurilla ya dinga bina da shi. Na zauna kusa da shi tare da ɗora hannuna a kan cinyarsa. Wayar da ke hannunsa ya ajiye, janyo ni jikinsa ya rungume ni kam. Ajiyar zuciya na sauke na ratsa hannuwa na a jikinsa. Yana sake shi kuma shigewa cikin jikina. Kwantar da ni yayi kan gadon. Yana aika min da wasu irin saƙonni sosai sosai, muka yi wasa sosai tare da shi kamar ba gobe. Gabana ne ya mummunan faɗuwa jin abin bayan da muke zato ba. Ihu ne kawai ban kurma ba, a zafafa na hankaɗe shi daga jikina, wasu zafafan hawaye suka ƙwace min. A shaƙe na ce, "Wallahi kayi asarar duniya, kayi asarar lahira, Allah isa ban yafe ba, azzalimi." Rungume ni yayi, jikinsa sai rawa yake yi. "Ki yi haƙuri dan Allah." Tunkuɗe shi ne na ce, "Ashe dama ƙarya kake, ka san baka samu sauƙi ba, ka zo ka tayar min da hankali na. Allah ya sa azzalumi mugu lusari kawai." Cikin zafin zuciya ya ce, "Ni kike zagi saboda baki da mutunci ko?" Ina kuka na ce, "Ai kai ka janyo, yanzu ya kake so na yi da rayuwata? Wallahi na gaji, sai ka sake ni, na gaji da wannan masifar."
Tsaki ya ja yana ƙoƙarin saka rigarsa ya ce, "Ba zan sake ki kai tsaye ba, sai kin je kin samu wanda ya haɗa auren da maganar, in ya so shi sai ya sake ki da kansa." To a nan za mu tsaya a cikin wannan labari namu mai suna Ga Irin Ta Nan, wanda Binta Umar Abbale ta rubuta. Ni ce taku a kullum, Faridan Abba.
Ta ce in yi hub da ke baby, ashe ke rabo na ce na yi hub da ke, mai aure da ke baby.